Assalamu alaikum mai sauraro, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa da ni a cikin shirinmu na Gyara Kanki. A yau insha Allahu Rabbi muna ɗauke da sabon shirinmu na magance matsalolinmu na yau na kullum. Kada ku manta ku yi mana danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa daga zaran mun ɗaura shirye-shiryenmu a kan lokaci. A yau insha Allahu Rabbi muna ɗauke ne da wani sabon maganinmu wanda zai amfane mu, ya amfane ka, ya amfani kowane ɗan adam a duniya. Bi iznillahi Rabbi, a dukkanin magungunan da muke bayarwa babu na cutarwa, ballantane ma ya illatar da kai. A wani lokaci ana samun wasu mazan suna samun ƙanƙantan gaba ko kuma suna samun wani kalan abin da bai kamata ba. A wani lokacin a ce musu sanyi ne, amma ba wanda ya san cewa ko sanyi ne ko ba sanyi ba ne abin da yake faruwa da su. Amma insha Allahu Rabbi, a yau insha Allahu Rabbi zan ba da magani yadda za a nema kuma a yi amfani da shi. Kamar yadda nake kullum nake faɗa muku cewa kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa. To a yanzu insha Allah zan faɗa muku abin da za ku nema kuma da yadda za ku yi amfani da shi da kuma yadda za ku yi amfani da shi. To za ku nemi abu kamar haka. Za ku nemi aloe vera, kowa dai ya san menene aloe vera. Sannan za ku nema zuma, kowa dai ya san menene zuma a yaren Hausa. Sannan za ku nema man zaitun. Yadda za ka haɗa kuma ba sauƙaƙe yake, bayi da wuya. Don haka bayan ka samo aloe vera ka, sai ka ɓare ɓawon da yake ɓawonsa kenan na cikin kenan. Abin da yake cikin ruwan shi za ka ɗauka. Bayan ka ɗauka, ka nemi ka blender ko wani abu ka markaɗa shi ya yi yauƙi yadda ya kamata. In ya yi yauƙin nan, sai ka zuba masa zuma a cikin, sannan ka zuba masa man zaitun a cikin. Bayan ka zuba shi, sai ka je bayan ka haɗa shi ya yi daidai yadda ya kamata kamar yadda na faɗa muku, sai ka ɗauka ka je bayi, ka je ka yi massaging ɗin inda yake maka ciwo. Bayan kana massaging ɗin shi, zai kai kamar awa 2 zuwa awa 4. Za ka yi wannan so biyu da rana da rana da daddare. Insha Allahu Rabbi, wannan abu in ka jera shi kana yin shi zuwa na sati zuwa na wata, bi iznillahi ta'ala za ka ga sabon result ɗin da baka taɓa gani ba. In ma ciwon sanyi ne yake kama ka, insha Allah Allah zai baka waraka. In ma wani ciwon ne daban, shi ma da insha Allah za ka samu waraka. Kowa ya san cewa man zaitun magani ne ga ɗan adam, kowa zai iya amfani da shi. Sannan kuma kowa ya san menene zuma. Zuma kowa ya san cewa shi ma magani ne. Don haka kada mu yi wasa da opportunity mu da Allah ya bamu. Don haka mu garza mu yi amfani da abin da muke amfana kuma mu ƙara amfana. A nan muka kawo ƙarshen wannan shirinmu na yau, sai dai kuma in Allah ya kai mu gobe za mu ci gaba a inda muka tsaya. Kada ku manta ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa daga zarar mun ɗaura shirye-shiryenmu. Sannan kuma kada ku manta ku ringa sharing ɗin shi zuwa abokanan arzikinku domin su masu amfana da abin da muke faɗa muku. Don haka kada ku raina, ko da kaɗan ne, ₦5 zuwa 3 za ka iya sayan sa kuma ka yi maka amfani. Ku daina amfani da magungunan da ba shi da amfani, wanda bayi da kai balantane na abin nan, especially maganin mata ko kuma maganin da ake ce muku zai ƙara muku wannan, zai ƙara muku wannan. Shawara ne kyauta. Na gode, sai an jima.